A'a. Kai aradu kai. Kai. Kin yi ƙoƙari Allah. Kai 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 kai.
Ki hankali ki kula, a gaida mun kuma da yayana.
To zai je insha Allah.
Ki a hankali, kin ga magariba tana dab da saukowa. In kika je ki ga da ɗakin.
To baba, insha Allah zai je. Zai je insha Allah.
Ki ce da Hajiya ina gaishe ta da kyau da kyau.
Zai ji baba.
Masha Allah.
Allah ya yarda.
Da zama za ki jima da sai kawo miki wani abu ki kai musu.
Ba komai ai baba.
Allah sarki. Allah sarki.
Sai dai anti za mu yi kewarki da yawa, mutuniyar kirki ce.
Allah sarki Dije, ni ma zan yi kewarki. In Umma ta zo sai ki ce mata na zo. Ki gaishe ta.
Aha, sai an
Ka tafi?
Eh, sai an jima baba.
To Allah kiyaye.
Bye.
Allah ya tsare. A'a kayyo arado Allah. Allah sarki.
Alaikum assalam Hajiya.
Ya ƙarfin jikin naka?
A jiki alhamdulillah da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin Hajiya.
Babu wata damuwa ko?
Babu komai Hajiya, komai lafiya lau. Hajiya, ban sani ba idan zan ɗan samu dama da ɗan nuna miki godiya ta. Dan Allah. Hajiya, so nake nuna godiya ta mutuntawa da kyautatawa irin taki. Ban taɓa jin labari ko a labarai ban taɓa jin haka ba, kuma a zahiri ban taɓa gani ba hali irin naki. Hajiya, kina da kirki, ke mutumiyar kirki ce. Kuma ba wai ina faɗan haka ba ne saboda gani a gabanki ko kuma na ga idonki, ko a bayan idonki zan faɗa ko a gaban idonki zan faɗa Hajiya. Saboda furta hakan adalci ne daga zuciyata har zuwa harshe na. Hajiya, na gode bisa nuna damuwarki.
Me ya kawo ki gidan nan? Ke har kina da wani aminci da zaki doshe mu da shi? Ai ba wani aminci tsakanin mu da ku. Babu salo na yaudara da zaki zo mana da shi mu amince. Tun muna shaida juna ki kama hanya ki bar gidan nan kafin in wulaƙanta ki. Wannan salamar ba za mu samu tsakanin mu da ku ba har abada. Saboda haka ki fice ki bar mana gida.
Ki haƙuri mama. Babu shakka na san a halin yanzu kin tsane ni. Na san ba kya buƙatan ganina. Ba kya buƙatan ganin ko da mai irin fuskata. Amma dan Allah ki yi haƙuri ki bar ni in yi magana da uwata Surayya, don saboda ita ma na zo.
Ya zama wajibi mu lura, ba ido kaɗai za mu sa ba. Mu lura da kyau. Lallai ne sai an samo mun gaskiyar waye yake haddasa wannan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Umarni ne, kada kowa ya kwanta. Ku je ku yi lamfo, ko gyangyaɗi ban yadda wani ya yi ba. Je.
Kai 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 kai! Ku tsaya nan. Kada wacce ta sake motsa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan ni'imtaccen dandali wanda muka yi wa lakabi da Kaɗan Daga ƙasaitaccen shirin fim ɗin Wata Shida mai dogon zango.
Eh. Mm. Ciki. Wata 6. Eh. Mm.
Kamar kullum, kamar kowane lokaci, daga gefe na babanmu Baba Hayatu, Hayatuddin Yakubu kenan, wanda shine shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse, kamfanin da suka ɗauki gabaran kawo muku wannan ƙasaitaccen fim na Wata Shida.
Mm. Mm.
Kun ga kaɗan daga cikin episode na tara ne?
Mm. A na takwas ne.
Na takwas. To kun ga kaɗan daga cikin episode na takwas, kuma wanda zai zo muku ranar wato ainihin Laraba da misalin ƙarfe 8 a zazzafar tashar nan tamu ta Muryar Hausa TV da ke kan manhajar nan ta YouTube.
Yawwa. Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ya zo muku ƙarfe 8 na dare a kan tashar talabijin ta Algaita TV Shakallo.
Mm. Sha kallo. Eh.
Baba, welcome.
Mm.
Comment ɗinmu na farko a wannan rana ya fito ne daga hannun Usman Magaji, ya ce duk wanda Laili yake burge shi wajen kashe su ya min like.
To jama'a. Mm.
AASPFY ya ce wannan fim ɗin masha Allah yana kyau sosai, amma matsalarsa ita ce yan kidnapping da suka saka sai na kamar bai dace ba. A Ramadan Adam ya ce muna ba da gaisuwa daga nan Libya, Allah ya ƙara basira, muna jin daɗin shirin Wata Shida. Wayyo ciki na kai, Ɗahirin mugu ne ya karya zuciyar Hajiya Marsi. Maman Sani ta ce amma Zara, Ɗahir ya gama da ke. To, Baba, comment yana ta ɗaukar zafi, kuma wato ainihin Ɗahiru ya yi wata dabara.
Mm. Ɗaukar zafi. Mm. Mm. Mm.
Ka lura da dabarar da Ɗahiru ya yi dabara, sai yake ƙoƙarin cewa ya gano Zara tana son shi daga gaske ko ba ta son shi. Sai ya ƙirƙiri ciwon cikin ƙarya.
Wato na fi gano ka fa, so kake fa ka tona mana asiri.
Eh, a'a, ba tona ai.
Jama'a, wannan daraktan nan fa ya riga ya ji wannan da kuka ɗan kalla ɗin.
Tunda sun riga sun gani a kaɗan daga.
To darakta yana so ya buɗe muku wani abu. Ni darakta, kafa ka buɗe mana abu. Jama'a, ku ci gaba da kallon Wata Shida. Wata Shida alkhairi ne.
To kuma baba, an ga iyayen ƙarya sun dawo.
To.
Duk da dai an siyar da wancan gidan, an gan su a sabon gida. Mutane suna ta magana cewa wai me yasa iyayen ƙaryan nan ake musu dangwaliliya? An nuna su daga kan episode 1 zuwa 2, ba su suka ƙara dawowa ba. Sai yanzu a episode na 8 ake ƙoƙarin dawo da su.
Ai to ai duk lokacin da kake ka san, ku yi haƙuri jama'a. Kun san ita ƙarya ba ta da daɗi. Idan kai ƙarya guda ɗaya, to za ka yi ƙarya sama da guda 10 ne wajen kare ɗayan nan. Don haka shi Ɗahiru, ai wannan iyayen ƙarya ai ba iyayensa ba ne. Ai ƙarya ce. Amma saboda ya yi dabaru ya tare wannan abin kar jama'a su gane, ai kai ita Zara ta gane, daidai jama'a yan kallo ai sun gane cewar ba iyayensa ba ne. Amma kar Zara ko Shatu ko yan uwan Zara su gane cewar ba iyayensa ba ne, dole sai da ya ƙarya. Wannan ƙarya ko zai ci gaba da maimaita ta ne saboda har ya samu dai Zara ta gane cewar wannan fa iyayen nasa ne na gaske. Daidai sun mata kurakurai a baya, amma saboda ƙaunar da take masa bata nuna ba. Ta ci gaba da son kayanta. Ka gane? So isa yanzu ma za su ci gaba da ƙara ganin iyayen ƙarya suna shigowa cikin fim ɗin Wata Shida. Saboda iyayensa ne a gurin ta fa amma.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To baba, je da comment, mu je comment na gaba. Comment na gaba ya fito ne daga hannun Muhammad Dayar, ya ce ya kamata ku daina shigar musulmai kuna yin fim kuna nuna ma duniya cewa musulmai 'yan ta'adda ne, ya kamata ku canza shiga mana. Hajara Yunus Audi ta ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka mai amfani. Wannan hiri yana ba da citta, wallahi muna jin daɗin shirin nan ɗan Hausa, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. Bella Asiya ta ce wallahi kiran Laila nan da take yana kawo mata agaji yafi komai burge ni. To, kaka ƙara kaka. Baba, a wajen kidnappers. A'a. Laili ya kashe na ɗaya. Laili ya kashe na biyu. To ya wannan satin zai ƙara kisan ne?
Ai shi Lailu ya zama jarumi. Kun san akwai boss, akwai jarumi. Amma fa shi wancan jarumin da kuke kallo baya magana. Yanzu kai, yanzu dan Allah ya sa ka samu mutum irin wannan a gidanka, ai ka gama samu mai gadi. Wallahi duk wanda ya to zai buge shi. Ƙarfi bayar na wannan. Ita za ita soyayya. Kada yarinya ta ɗauka cewar wai in za ta soyayya da mutum sai mai kuɗi ko kuma mutumin da take kallonsa wani abun nan. Ita fa wannan yar mai kuɗin ce, ya tashi sai ta ɗauko gabjeje. Ina gaya muku, iya garkuwar girmansa kawai zai tare ta. Shi yasa a nan gurin duk wanne ya taɓa wannan Amira, wallahi Lelu, ku haɗu da Lelu.
Ku haɗu da Lailu kawai.
Ku haɗu da Lailu.
Lailu. Kuma kamar yadda baba yake bada shawara, 'yan matan nan zuƙa zuƙa falla falla da kuke kallon ma daidai wannan lokaci, ku ci gaba da ba wa masoyanku na ainihi lokaci da soyayya ta gaskiya.
Zuƙa, zuƙa.
Ba lallai sai mai kuɗi lallai sai mai wani abun duniya.
Ba sai mai kuɗi ba. Me son ki kawai.
Soyayya ta gaskiya ake.
Me son ki.
Ki samu wanda ya fi son ki fa fiye da yadda kike son shi.
Yawwa.
Shawara ce.
Ko ni nan da kuke kallo, wallahi wallahi na fi so in samu wacce ta fi so na. Isa ma ni ba na kula 'yan mata. Wallahi ba ruwa na.
To babu damuwa baba, comment na gaba ya fito ne daga hannun Abubakar Murtala, ya ce ni fa shirin nan Wata Shida ya fi min duk wani Hausa series kyau. A da to mun ji wannan comment din naka. Sunusi Suda mawaƙin Hausa ya ce sunana Sunusi T Tayar, wanda aka fi sani da Suda mawaƙin Hausa. Gaskiya fim ɗin Wata Shida fim ne wanda yake isa da saƙo iri daban-daban. Kar a ce na zaƙe, to da sai na ce har gaba da abada ba za a yi wani fim ɗin da ya kai Wata Shida ma'ana ba. Tunda aka fara fim a ƙasar Hausa har yanzu ban kalli wani fim wanda yake sa ni farin ciki da annashuwa ba kamar Wata Shida. Da za ku bani dama da zan yi wannan fim ɗin soundtrack. Muhammad Dayar ya ce masha Allah. Wato baba, a lokaci yana ta ƙara ƙuratuwa, kuma mutane suna ta magana cewa kara tsaya, kara tsaya. Na ga magiya ta fi guda 16,000 daga mabambantan mutane da suke cewa ba sa so a tsaya, su ba sa so ma a tafi hutu. Wai mai kamus tanadi ne akan season na uku?
So abin da yake faruwa shine, kun san shi wannan season 3 ɗin kamar yadda
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah.
Da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka, mu haɗa mai komai dan Allah.
Rhinonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Rhinonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Ranonet sun kware ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Babban kai kai baban su ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Rhinonet, Rhinonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
To jama'a, da yana so ku sani shine kamar yadda mutane suke ta yawan magana akan season 3. Season 3 ɗin nan fa ba mu tsaya ba. Muna nan akan aikinsa a yanzu haka. Saboda a kowane suke cewa su ba za su jira mu ba. Ba za a tsaya jira mu ba, kawai mu fara ɗaukar season 3 ɗin nan. To albishirinku.
Kamar wannan Aliyu Shaga ɗin ma ka manta da sakonsa. Kafin ka gaya musu albishirinka, Aliyu Shaga ya ce wai su har gudunmuwa za su iya haɗa maka idan ma kuɗi ne suka yi ƙasa ƙasa wane ne.
Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za mu ci gaba da ɗaukar wata 6.
To kace albishirin su.
Eh, albishirin da ne muku shine ci gaba da ɗaukar wata 6.
Na'am.
Kuma idan ku kalle ni ko kalli daraktan nan naku, ai za ku ga gaba ɗaya ko kiba ba mai. Duka mun rame wallahi akan wata 6 ne. Wallahi akan wata 6 ni nan kuke kallo fa ƙato ne. Amma kuma na da ɗan sirri saboda tension ɗin wata 6 da son kuma mu kawo muku abin da kuke buƙata, ko ba za mu tsaya ba. In Allah da ba za mu tsaya ba. Kawai dai fatan mu ku ci gaba da yi mana addu'o'i. Ni dai ba na rabo da addu'a. Ina son ku ci gaba da yi mana addu'a saboda ni fa ina kallon falala addu'an nan. Malam, har Saudiya za mu tafi don neman addu'an nan.
Za mu je gaskiya, za mu je Saudiya kuma mu ma za mu muku addu'a.
Za mu muku addu'a wallahi.
Masu kallon mu, masoyan mu kuma za mu muku addu'a. Kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda muka gaya muku, shi wata 6 muna yi ne domin ku, domin jin daɗin ku, domin nishaɗin ku. Duk wasu abubuwa da muke sa dan ku ne. Ku ci gaba da yi mana comment, da yi mana liking, da kuma biyo mu da maganganun nan da suke gudana a cikin gari, duk muna ji sakonnin suna zuwa. Ran nan ma a wata baraka ta, ko da yake ba sai na faɗa ba, na riƙe saƙon ki.
Ba komai.
Ni da baba in ba a bayan fage zan gaya masa. Hajiya Baraka kake da mu.
Amma da ba cewa sai tana saka
ba. Ka baba ba a kai na ta magana ba, a kanka ne.
Ok, to shikenan, bar za mu yi magana.
Za a yi magana daga bayan fage. Ko za saƙon comment ɗinmu na gaba ya fito ne daga hannun.
To mun karanta comment ɗinka Muhammad Dair. Asiya Ajebo ta ce, ni ce dai taku Asiya Ajebo, kamar dai kullum muna ƙara godewa Allah da yake nuna mana wannan rana, Allah ya ƙara basira ɗan Hausa namu. Umra ish, here we go. One Mamman Sanusi, duk godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Alƙasim Hassan ya ce masha Allah yayi kyau sosai. Basira Haruna ya ce masha Allah, gaskiya ɗan Hausa wannan satin an tashi kaina wallahi, haka muke so. Ɗahir ya san cewa ana burge shi. Gwani Adam Yawundi ya ce masha Allah, I love Zara. Amirul Abdul Aziz ya ce masi Samir Lestrop Chosu, na gode fa an biya ni daga nan, Allah ya ƙara basira daga naku Amiru. Wakili Yunus ya ce gaskiya na kowa ya bi duniya a sannu dai. Yakubu Ali ya ce gaskiya wannan sati wata 6 ya burge ni, musamman Lailu da ya ceci budurwarsa, Allah ya ƙara basira daga naku Yakubu ƙasar Libya, muna jin daɗin kalar shirin nan. Ishaq Isa ce ya ce I love wata 6. Agogo Dan ya ce masha Allah, muna jin daɗin wannan shiri, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
Tahir Jafar ya ce masha Allah wata shida. Muhammad Sani Dahir ya ce darakta ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina saka 'yan ta'adda da siffar addini wallahi Allah. To mun gode da wannan comment din naka. Abubakar Sadiq ya ce Allah sarki Amira. Haidar Ismail ya ce sannunki momi Atine. To baba, mutane suka ce wai ya ba su ji ɗuriyar Gwaggwaci ta ba. Kusan duk wanda suka gani a zango na ɗaya kusan ya dawo. Fadila wadda ta yaudari Samir tun a episode 1 ta dawo.
Ta dawo. Ta dawo. Ta dawo.
Ka gane abin da nake nufi?
Saurayin nata ma ya dawo.
Iyayen ƙarya sun dawo.
Sun dawo.
Saurayin Fadila sun dawo.
Ya dawo.
Ka gane? So duka me yasa Gwaggwaci ta, me ya faru?
Tana nan gwagwaci ta ai tana tare da ku. Ai gwagwaci ta kaka ce fa. Ita kuma kaka, kai kun taba jin mutum da ya kori kakarsa? To gwagwaci ta tana nan kuma za ta zo da wani sabon abu, kuma za ku sha mamaki, za ku ga wace ce gwagwaci ta, musamman a wannan lokacin da muka dawo da gwagwaci ta saboda aikin ta fa.
To amma baba, ni wannan comment din sai ya ban mamaki.
Na'am.
Wai ka manta yadda suka dinga yi mana narkon comment saboda 18,000 na wannan satin akan cewa Gwaggwaci ta taba gidan nan sun ta takura musu.
Akan Ta bar gidan nan. Ai kuma daga ƙarshe ne ma gaya musu.
Yanzu kuma ka ji yanzu kuma ka ji ita ake nema.
Ai na gaya musu tun a can. Na ce musu mai ilimi ce.
To ba damuwa.
Akwai basira a tare ita, akwai hankali a tare ita.
Akwai dattako kuma.
Akwai dattaku. Za ku sha mamaki. Dai dai kun ji muryata ta riga ta dishe, wallahi mura ce.
Kuma da akan wata shida ne.
Wallahi mura ce. Da akan wata shida.
Wai amma yanzu ni tambayar da zan yi muku yan kallo, yanzu laifin da ta bunkaɗa ɗakin ma'auratan nan ta shiga. Kun ya
To ai me ta yi? Ai wani abu ne. Ita kuma wata jika ta ce.
Kasan sun ce wai dan me za ta buɗe ɗaki ta shiga wa ma'aurata ɗaki. Yanzu kun yafe mata ne ko kuma yaya ne?
To ai ma'auratan su waye?
Saboda mun ji neman ta kuke yi.
Ma'auratan su waye? Ai ma'auratan na bogi ne.
Ma'auratan bogi ne.
To yi yana yi.
Ma'auratan bogi ne. Amma yanzu wani comment na ga wani yana kusa ya shaƙe ni, idan sai ya yi ja. To yanzu wai an yafe Gwaggo Cittan ne ko kuma menene?
An yafe.
An yafe?
An yafe.
To ku gaya mana a comment section na sati mai zuwa kun yafe ko koya. So wato abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci, za mu je ga sakonnin mu na radar kuzir ɗin ƙarshe, daga nan sai baba kamar yadda muka saba ya ba mu saƙon ƙarshe. Wato comment na gaba ya fito ne daga hannun
Asma'u Umar Abubakar ta ce gaskiya ni dan Hausa ban ji daɗin saka 'yan kidnapping a fim ɗin nan da kai ba. A Abubakar Yusuf Dinawa ya ce masha Allah dan Hausa. Abdullahi Salu ya ce assalamu alaikum, barka da warhaka dan Hausa, shiri yana kyau, Allah ya ƙara basira. Ɗahir lalle kana jan zaren ka wajen zara, to amma ka bi zaren nan hankali saboda kar ya katse. Daga nan sai Ahmadu SMO ya ce Allah sarki Zara ta kamu sosai fa darakto dan Hausa. Allah ya buɗe ilimi kuma Allah ya buɗe basira kuma Allah ya sa yadda aka fara kuma a gama lami lafiya a wannan shekara. Wannan fim ya samu mutane sun ɗauki darasi da yawa, Allah ya ƙara wa kowa da kowa lafiya da daraja a cikin wannan na wata shida. Misbahu Nasir ya ce wallaf dan Hausa, wallahi na ji daɗi, fim ɗin ya yi daɗi sosai, ya bani dariya irin yadda Ɗahir ya yi gwajin soyayyarsa kyau. Allah ya kai mu wani sati. Asma'u Abubakar ce gaskiya ni dan Hausa ban ji daɗin saka yan kidnapping ba. To mun karanta comment ɗinki. Habu Abdullahi ya ce Ɗahir na Zara, dan Allah ka daure ka bar min Zara, ina sai in sai da in kawo kuɗin. To Bature Abdul Baki ya ce alhamdulillahi. Muhammad Alhaji Kori ya ce muna godiya da ƙoƙarin ku, muna kuma jira muna da muna sunan Hajiya Na'ima ta ce nice one wata shida. GZ Adventure ya ce I know you are smiling watching that scene. Jibrin Ahmad Muhammad ya ce yau gaskiya na ji daɗi sosai da duk da data babanmu ne ya ɗauki nauyin kawo min wannan fim naku bai dogon zango wata shida. Daga naku ji Ahmad Muhammad daga Saudi Arabia, Riyadh City. Iman Meci ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Musa Muhammad ya ce kai Allah ya ƙara basira darakto. Badiya masha Allah muna godiya. Maryam Adam thank you masha Allah.
To masha Allah, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kare mu da ilimi da lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa. Muka zo gare ku a daidai wannan lokaci, muke zuwa muke sada zumunci, muke kuma karanta sakonnin ku wanda kuka turo mana a cikin wannan kasaitaccen fim na wata shida. Wato kamar kullum kamar kowane lokaci ni ne naku darakta kuma jagoran wannan fim dan Hausa. Sannan kuma daga gefe na akwai babanmu Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse, wanda shine yake zuba kuɗinsa duk da ɗazu a wancan yayi magana cewa wai za su tarko da duk a soyayya fim ne, wai za su ba da gudunmawa kuɗi da za a fita a yi musu season 3 da wuri. To baba dai shi ɗaya tilo gashi nan shi ke ɗauka. Ko masu tallan nan ba jiran sai yake sai sun ba da kuɗi ba, kuɗinsa ne yake zubawa tukunna sai yayi sannan sai su kawo tallallika. Saboda haka ku tafa baba, amma ta cikin kyamara in kun tafa. Ma ban ce akwai Emmanuel a bayan kyamara yana tafawa, ni yan kallo na ce su tafa.
Mai ɗaukar kaya kenan.
Saboda haka baba, menene saƙon ka na ƙarshe a daidai wannan lokaci?
Akwai ɗaukar hoto. To saƙon da shine kullum ta Allah muna muku godiya kuma muna jin daɗi Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da kallon Wata Shida. Wata Shida shi kadai wallahi ya ishe ku. Saboda tunaninku muke yin sa. Ba wai tunaninmu ba ne kawai. Akwai tunaninku. To tunda ko da tunaninku muke haɗawa, to Wata Shida shi kadai ne fim da za ku ci gaba da kallo. Kun san san kai ai so so ne. Amma ba san kai yafi. Wallahi bara in gaya muku, ni Baba Hayatu na fi ƙaunar ku ci gaba da kallon Wata Shida sosai sosai, kar ku tsaya, domin mu ba za mu tsaya ba. Idan kuka ga mun tsaya da Wata Shida, to daga ku ne. Ku ne kuka ce wannan fim din ya ishe ku haka. Mu kuma mun yi alƙawari daga ranar da kuka ce fim din Wata Shida ya ishe ku haka, wala za mu tsaye muku da shi haka, kuma za mu kawo muku wasu fina-finan da za su yi kama ko su fi Wata Shida da yardar Allah, domin ba a zaune muke ba, a tsaye muke cir. Idan kuka san allo, yadda kuka san, kun san wani abu da ake aluja ko? To kamar aluja a tsaye muke wajen cewar mu yi ƙoƙarin yadda za mu kawo muku Wata Shida cikin aminci da ɗaukaka da yadda kuke son shi. Kuma wannan dai abin dai, dan Allah, duk abin da ka san idan an yi maka ba za ka ji daɗi ba, dan Allah Kar ka yi wa wani.
Kai ma kar ka yi Kar ka yi wa wani. Idan kai haka ka huta.
Ka hutas.
Ka hutar.
Ka hutar da mu.
Baba, Wata Shida.
Wata Shida.
Wata Shida.
Jama'a 'yan kallo, Wata Shida.
Wata Shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet.
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet.
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Renonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Renonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Renonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Renonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Renonet gidan data
Net gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Rano Net tafi.
Rano Net gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Rano Net tafi.